Ta ce, Na tsufa ne, yakan zo ya share mun gidana, ya wanke mini kayana, ya dafa mun abincin da zan ci, sai ya tafi. Sayyidina Umar ya ce, "Kin san waye?" Ta ce, "Ban sani ba." Ya ce, "Abubakar Siddiq ne, shine shugaban mu a duk duniya." Tsohuwa ce guda ɗaya, amma yakan je gidan don ya san damuwar da take ciki. A shugaba a yanzu ba sai ka je ka wanke mata ba, ba sai ka je ka mata girki ba, lokacin ka ba sai ya baka wannan ba, amma ka san wani damuwa take da shi, haƙƙi ne. Umar radiyallahu anhu ya ce, "Faqad at'abana abu ya Ababakar." Umar ya juya ya ce, "Abubakar Siddiq, ka gajiyar da duk wani shugaban da ya zo bayan ka, ka gajiyar da shi. Wa zai iya abin da kake?" Ya ce, "Ka gajiyar da kowa, kasawar mu ta bayyana dalilin mulkin ka, ba za mu iya yi ba.